Sunnan nan kuma, wato musulmi ya tabbatar da cewa ita sunna ba a raba ta da Alƙur'ani, tare suke tafiya. Idan an ce sunna, ana nufin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma a yau mun waye gari muna cikin zamani na fitina, na yawan aƙidodi marasa kyau, lalatattu, wanda suke lalata musulunci mutum ko ma su fitar da mutum daga musulunci, kamar ɗarikar Tijjaniya, ɗarikar Ƙadiriya, Shi'a Isna a Shari'a, da kuma ƙur'aniyun, ko wanda aka fi sani da Kala Kato al'adarmu a harshen Hausa, wanda wasu suna kiransu 'yan tasi ne. Su ne waɗanda suke da'awar musulunci Alƙur'ani kaɗai ake aiki da shi, bayan Alƙur'ani to ba a buƙatan wani abu. Alhalin kuma a gurin malaman musulunci akwai abin da suke kira masadiru shari'a. Masadiru shari'a abubuwa ne guda huɗu aƙalla. Na farko akwai Alƙur'ani, sannan akwai sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan akwai ijma'in malamai, sannan akwai ƙiyasi sahihi. Amma duk su sun ce ba su yarda da wa'annan ba, ƙur'ani kaɗai ya ishe su. Da wannan aƙida, aƙida ce mummuna wanda ta daɗe, amma ta fara zuwa Najeriya a 1980s, inda aka samu wani mai suna Muhammad Marwa Mai Tasine, wanda tarihinsa bincike ya tabbatar asali ma ba musulmi ba ne. Ya je ya zauna, ya yi karatu irin na allo, ya zo da wannan aƙidan. Wanda suke da shekaru sun san rigiman da ta faru a wannan lokaci a Maiduguri wajen Bulunkutu da kuma Kano. To wannan irin aƙidar yanzu ta sake tasowa, ana samun ɗaiɗaikun mutane suna gamsuwa da shubuhohin da ake saka musu. Sannan masu da'awar wannan aƙidar har ma suna kira a kanta cewan a zo a bita, ita ce daidai, ita ce musulunci. A na farko, za ka ga wa'annan irin mutane suna kiran kansu musulmai, kuma suna danganta kansu zuwa ga musulunci. Har ma wasunsu za ka ji suna cewa su ne ahlul Qur'an, wato su ne ma'abuta Alƙur'ani. Wato idan kana aiki da Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kai ɓatacce ne a wajensu, sai dai ka riƙe Alƙur'ani shi kaɗai. Amma a cikin ayyukansu za ka ga suna saba wa Alƙur'ani wajen aƙida da ibada da suluki, wato manhajinsu, da tafsirin ayoyin Alƙur'ani da kuma fikihu na Alƙur'ani, duka za ka ga suna saba mishi. Ya ku ‘yan uwa musulmi, mu sani cewa ita sunna, wato hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba a fa rarrabe su da ainihin Alƙur'ani. Bambancin Alƙur'ani da sunna kaɗai waje ɗaya ne, shine wajen ibada. Shi Alƙur'ani karanta shi kaɗai ana rubuta maka lada, amma shi sunna bai da wannan daraja, in ka karanta shi sai ka yi aiki da shi. Amma Ƙur'ani in ka karanta shi harafi ɗaya lada 10. To wannan shine bambancin Alƙur'ani da sunna, bambancin Alƙur'ani da hadisi. Amma wajen hukunci, to hukunci da sunna, hukunci da a hadisan Annabi daidai yake da hukuncin da Alƙur'ani ya bayar wajen hukunci. Ina fatan mu fahimci wannan. Wato idan da za ka ce sallah wajibi ne, sai ka jawo ayan da ta wajabta sallah, sai ka ce azumi wajibi ne, amma sai ka jawo hadisin da ya wajabta azumi, to yanzu wannan wajibcin azumin daidai yake da wannan wajibcin sallar. Bi ma'ana hukunci wato matsayinsu ɗaya, amma wajen daraja da falala, Ƙur'ani yana da darajar in ka karanta shi kana samun lada, shi kuma sunna in ka karanta shi sai ka yi aiki da shi. Wannan kawai shine bambancinsu. Sannan bai yiwuwa mu fahimci Alƙur'ani ba tare da sunnan Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Mu sani cewa wasu daga cikin waɗannan mutane wato suna inkarin hadisi inadan, wato saboda taurin kai da gangan da saɓawa Allah da gangan. Sun san cewa ƙarya suke yi, ba za su taɓa yin addini da Ƙur'ani ba babu hadisi, su sun san haka. Amma menene? Ko dai asali dama ba musulmai ba ne, sun shigo musulunci ne su ɓata musulunci, ko kuma ba su ma san menene ma'anan sunna ba. Wannan shi ya jawo duk wanda kaga yana wannan aƙidar, ko dai jahili ne bai san ma'anar sunna ba, ko kuma ya san sunna amma maɓarnaci ne a cikin addinin musulunci, ko yana da siffa ta munafikai wanda yana cikin musulmai amma bai yarda da musulunci ba. Amma musulmi mai lafiyayyen hankali, mai lafiyayyen ƙwaƙwalwa, to ba sai an gaya masa ba, ya san cewa Ƙur'ani ba zai fassaru shi da shi ba sai da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka, don mu fahimta wai shin menene sunna, menene hadisi, abin da ake kira hadisi ko sunna a gurin malaman hadisi din da malaman musulunci, duk da kalman sunna tana da ma'ana na istilahi a gurin kowanne malamai. Malaman fikihu akwai abin da suke nufi in sun ce sunna, malaman hadisi in sun ce sunna akwai abin da suke nufi, haka malaman aƙida da sauransu. Amma an haɗu akan cewa hadisi da sunna kusan abu ɗaya ne. To menene shi hadisi ko sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama? Shine ainihin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da manzon Allah ya faɗa da bakinsa, da wannan abun ana kiran shi hadisi, wannan abun ana kiran shi sunna. Hakan nan ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk aikin da manzon Allah ya aiwatar, to wannan aikin ana kiran shi hadisi, wannan aikin ana kiran shi sunna. Hakan nan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar, ta ina idan wani ya aikata wani abu ko a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba a gaban Annabi ba amma zamanin Annabi, Annabi na da rai, manzon Allah bai fito ya ce wannan abun ba daidai ba ne, to wannan abu ya zama hadisi, ya zama sunna. Shine in ka zo gurin malamai za ka ji suke ce maka akwai sunna ƙauliya, akwai fi'iliya, akwai takririya. Ƙauliya shine maganganun Annabi, fi'iliya shine ayyukan Annabi, takririya shine abin da aka yi zamanin Annabi kuma Annabi bai hana ba, wato ya tabbatar da abun daidai ne. Shi yasa wani zai ce to Idan ba gaban Annabi aka yi ba, ai Annabi bai gani ba, ballantana ya hana. Shi yasa sai kaga sahabbai sun ruwaito maka suna cewa kunna naf'alu kaza wal wahyu yanzilu, mun kasance a zamanin Annabi muna kaza, wahayi yana sauka. Ma'anar maganar wahayi yana sauka, inda abin nan Allah bai yarda da shi ba, da yayi wahayi wa Annabi ya mana bayani. To da Allah ya yi shiru akan abu, ya nuna Allah ya yarda da abu, shi yasa bai ma Annabi wahayi ya sanar da shi ya gaya mutane wannan abun bai da kyau ba. To wannan shine ma'anan sunna ko kuma shine ma'anan hadisi. Sannan maganganun nan da ayyukan nan da abubuwan da Annabi ya tabbatar, Allah da kansa ya nuna mana cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da duk ya faɗa wahayi ne. Shi ne ya ce la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ba ya faɗin son zuciyarsa, duk abin da ya furta to wahayi ne. Shi yasa malamai suka ce Alƙur'ani wahayi ne mujmal, ita kuma sunna wahayi ne mufassal. Bi ma'ana, yanda za a saukar da wata aya ta dunkulo magana guda ta faɗa ma jama'a, ba za su fahimci ma'anan ba sai an ɗauko wata aya ta yi bayanin wannan ayan. To hakan nan akan faɗi aya, ba a samu ayan da za ta bayyana wannan ayan ba, sai a samu maganan manzon Allah ko aikin manzon Allah shi yake fassara wannan aya. So da haka in kana son aƙidarka ta kuɓuta, ya kamata ka gane da maganganun Annabi da ayyukan Annabi da abin da Annabi aka yi bai hana ba a zamaninsa, to wannan su ne fassaran Alƙur'ani. Domin Allah ya ce ya saukar da Ƙur'ani domin manzo Allah ya bayanin abin da aka saukar ma mutane na Alƙur'ani. Saboda haka idan ka ɗauki wannan ma'anar, to za ka fahimci cewa ko dai ba su san ma'anan hadisi ba, shi yasa suka ce ba su yarda da shi ba, ko kuma sun san ma'anar amma munafukai ne, ko kuma waɗanda ake ɗaukan nauyinsu ne su shiga cikin musulunci ba su yarda da musulunci ba, kafirai ne a cikin musulmai suke ƙoƙarin lalata musulunci. Domin tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ana samun haka, a samu mutanen da suna cikin musulmai amma ba su yarda da ko abu ɗaya na musulunci ba, amma a zahiri sun yarda da musulunci, don duk abin da musulmai suke suna yi, suna azumi, suna hajji, suna sallah, suna zakka, amma a zahiri, amma zukatansu suna da itikadin wannan abun suna yi ne a matsayin yaudarar musulmi, ba su yarda da shi ba. Wanda a tarihi, ina ji a karatunmu na satin da ya wuce mun ambaci wannan, wadda shugabansu shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul a zamanin Annabi. To irin wayannan mutane galibinsu zaka ga ko dai su irin wayannan mutane ne a cikin musulmi, ko kuma mutane ne da sun jahilci sunna. Domin idan ka san an saukar da Ƙur'ani ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wa ya fi dacewa ya yi bayanin abin da aka saukar ɗin? To ka ce baka gamsu da bayaninsa ba, amma kai kuma ka yadda ka jawo ayan ka yi bayani mutane su gamsu. To ka ga masu gamsuwa da kai su ne marasa hankali. Sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya fassara shi wa sahabbansa. Su waye sahabbansa? Su ne wanda suka rayu da shi ko suka rayu a zamaninsa, su suka ci abinci da shi, su suka yi sallah da shi, su suka yi aikin hajji da shi, su suka tafi jihadi da shi, su suka aurar masa, ya aurar musu. To yanzu wane ne ya fi sanin rayuwar Annabi ko ya fi sanin Alƙur'ani da kai da wa'annan mutanen? Saboda haka su wa'annan sahabbai da suka ɗauki ilimin wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai kuma suka karantar da ɗalibansu, su ne tabi'ai. Daga nan wa'annan tabi'an kuma suka karantar da ɗalibansu, tabi'ut tabi'ina. Haka abin ya yi ta tafiya, ya tafiya, jilin ba da jil, har ya zo kanmu. To sai ka ɗauka tun daga Annabi kanshi da ya karantar, aka saukar mai da aya, ya ce bayanin ayan nan shine kaza, sahabbai suka ɗauka, sai ka ce baka yarda da wannan bayanin da annabi ya yi ba. Kai kuma ba kai aka saukar wa ƙur'anin ba. To ta ina ka gano cewan ƙur'anin abin da kake faɗa shine daidai? Ta ina ka gano cewan wannan ƙur'anin ma tukun shi aka saukar wa annabi? Me dalilinka? Ba za ka samu dalili ba sai ka bi sunna. To hakan nan har ya zo gare mu. Amma abun baƙin ciki, za ka ji irin waɗannan mutane suna cewa mu fa ba mu yarda da hadisi ba, iyaka abin da muka gamsu da shi shine Alƙur'ani. Da sun faɗi wannan maganan, kai a matsayinka na mai hankali musulmi wanda ya san musulunci, kana jin suna faɗin wannan, abin da zai zo maka na farko, lalle su ɗin nan kamar ba su san ma'anar sunna ba, ba su san ma menene sunna ba. Su suna fassara Alƙur'ani da a ra'ayinsu, amma sun yarfar da fassaran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda aka saukar mishi da Alƙur'ani. Sun ce ba su zon fassaransa, amma su sun fassara, sun ce to ka zo ka ɗauki fassararsu. Kagan kana da hankali ka san cewa ba su saka ka akan hanya ba. To hakan nan suke ainihin yarfar da shugaban aljanu da mutane, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma shugaban annabawa. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu, ya tsare mana aƙidunmu, ya saka mu akan abin da yake daidai a musulunci. Daga cikin dalilai kaɗan wanda kaɗan za mu kawo wanda suke nuna dole ne yanda za ka yi aiki da Alƙur'ani haka za ka yi aiki da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bi ma'ana, Ƙur'ani an saukar da shi ne ka yi imani da shi, ka karanta shi, ka yi aiki da shi. To haka ma hadisan Annabi, Annabi ya faɗe su, ya aikata. Abin da ake so da kai, ka yi imani da su, ka yi aiki da su, kuma ka karanta su, ka fahimce su. Abin da ake so game da Ƙur'ani, to haka ake son ka game da sunna. So da haka daga cikin dalilan, Allah Maɗaukakin sarki ya ce: "Wa anzalna ilayka zikira litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun." Allah ya ce mun saukar da azzikir. Tun malaman da suka san tafsiri, ba irin wayannan malamai da suke fassara da ra'ayinsu ba, sun ce azzikir a nan shine Alƙur'ani. Allah ce mun saukar da Alƙur'ani litubayyana linnasi, don a yi bayanin Alƙur'anin nan wa mutane, ma nuzila ilaihim, don a musu bayanin ƙur'anin nan da aka saukar musu. Yanzu a hankalce, idan aka ce an saukar da Alƙur'ani domin a yi bayanin Alƙur'ani, to wa ya fi dacewa ya yi bayanin wannan Alƙur'ani? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda shine wakilin Allah a bayan ƙasa, sama da ƙasa. Ba wanda Allah ya amince sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi kaɗai Allah ya amince ya bashi wannan Ƙur'ani ya yi bayani wa mutane. To sai kace baka yarda da bayaninsa ba, amma kai ka tara mutane, kana son mutane su yarda da bayaninka. Allah shiryar da mu. Saboda haka Allah ya ce ya yi haka ne watakila za ku yi tunani ku fahimta. Ya zo a cikin littafin Suyuɗi, menene, Miftahul Janna fi Ihtijaji bis Sunna, hadisai da dama wanda da yake na san huɗu ba ce kawai muna son mu ba mutane ainihin main point din ne, ban ɗauko kisoshin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zamani yana zuwa ma mutane wanda ya ce ina ji musu tsoron mutum ya zauna akan kujerarsa, akan karagansa, ya kishingiɗe, a masa magana ya ce: "Baini wa bainakum kitabullah, tsakanina da ku littafin Allah, ba ruwana da wata magana bayan littafin Allah." To kun ga zamanin ya zo, Allah ya tsare mu. Hakan nan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana, Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah ce idan kuna son Allah, kun ji in ɗin nan sharaɗi ne, in har kuna son Allah da gaske, to sai Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce fattabi'uni, ku bi ni. Kenan idan ka ce kana son Allah kuma ka yarda da Ƙur'anin da Allah ya saukar, amma sai ka ce ba ka son bayanin Annabi, ka karyata kanka. Tunda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah ya ce mishi ya gaya ma mutane in har suna son Allah to su bi shi. To idan kuka bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, to Allah zai so ku, zai gafarta muku zunubanku, domin Allah mai gafara ne ko mai jin kai. Menene mafhumul mukhalafa na idan ba ku so Annabi ba sallallahu alaihi wasallama? Shine Allah ba zai so ku ba, ba zai gafarta muku ba. Tunda yasa sharaɗin in kuna son shi ku bi Annabi, to sai kuka ƙi bin Annabi, to kun ga kenan Allah ba zai so ku ba ko ba zai gafarta muku ba. Wannan shine mafhumul mukhalafa na ayar. Hakan nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya kawo mana kissa ta Annabi Ibrahim, wanda in kana karanta sira za ka ga cewa an ce an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, menene farkon labarinka? Yace farkon labari na shine addu'an Annabi Ibrahim alaihi salam. Shine Allah ya ce, rabbana wab'as fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. Wannan addu'a Annabi Ibrahim da ya ce, ya Allah, ka tayar da wani manzo minhum, daga cikinsu. Minhum din na an ce wanda yake daga cikin tsasonsu, cikin danginsu, cikin ainihin jininsu. Allah ka tada musu wani ɗan aika. Menene ɗan aikan nan zai yi? Yatlu alaihim ayatika, zai ringa karanta musu ayoyinka. A ina ke samun ayoyin Allah? A cikin Alƙur'ani. Wa yu'allimuhumul kitaba, kuma yana sanar da su littafi. Me bambancin yana karanta musu sannan kuma yana ainihin sanar da su littafi? Yana karanta musu shine karatun Alkur'ani, tilawa da tajwidi, yadda zaka samu lada, kowane harafi lada 10. Sanar da su Alkur'ani ba shine bayaninsa da fassaransa ga abin da sahabbai ba su gane ba, Annabi ne zai musu bayani. To ka zo ka ce baka son hadisan Annabi, baka son wannan bayanin Annabi, to ina ka samo naka bayanin? Wani malami ne ya karantar da kai wanda ka karɓi bayaninsa wanda ya fi bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallama? Allah shiryar da mu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce yana karanta musu ayoyin Allah kuma yana sanar da su littafi. Kun ga fassara kenan. Sai ya ce wal hikma. Malamai da dama suka tada da magabata sun fassara hikima ita ce sunna, shine ainihin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa yuzakkihim, yana tsarkake su daga shirka zuwa tauhidi, yana tsarkake su daga kafirci zuwa musulunci, yana tsarkake su daga munafinci zuwa imani. Allah ce innaka antal azizul Hakim, lalle Allah kai buwaye ne kuma hakimin, kai mai hikima ne cikin ayyukanka. Hakan nan kuma Allah ya sake faɗi a Suratul Hashr, ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo muku da shi ku riƙe shi, abinda ya hane ku ku hannu. To idan an ce abinda manzon Allah ya zo muku da shi, ya zo da Alƙur'ani, an masa wahayi, ya muku bayaninsa, to ta ina za ku fahimci ma tukunna Alƙur'anin nan da kuke buɗewa ku karanta shi ne wanda aka saukar wa Annabi? In ka karanto ayoyin da suka ce an saukar da Ƙur'ani ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ka yarda, to sai a tambaye ka, shin sanda aka saukar kai kana nan? Duk tsiyarka dole ka ce baka nan. To idan baka nan, yanzu Annabi ne ya taho ya zo ya miƙa maka Ƙur'anin? Ko kuma mun ce ƙarya ne, ya za ka yi ka tabbatar mana cewa shi wannan Ƙur'ani shi ne wanda aka saukar? Kuma in ka karyata hadisan Annabi, Ta ina ma za ka samo tarihin an yi Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda aka masa wannan wahayin? Domin da hadisai ne za ka tabbatar da duk rayuwar Annabi. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, me yasa kake azumi ranar Litinin da Alhamis? Yace Litinin saboda ranan aka haife ni, Alhamis kuma rana ne da ake ɗaukan ayyukan bayi, ina son a zo ɗaukan aiki na a lokacin da ina azumi. Yanzu wannan hadisin sai ka ce baka yarda da shi ba, ka zo kuma ka tara mutane kana cewa an haifi Annabi Litinin 12 ga watan Rabiul Awal, to ina ka same shi? Saboda haka ya kamata mu gane cewa wannan wata aƙida ce, muguwar aƙida wanda take raba mutum da musulunci. Kuma har cikin kubuwan nan muna karo da ɗaiɗaikun mutane wanda ana saka musu aƙidar, domin sharrin 'yan bidi'a da sharrin masu mummunan aƙida ba su cika fitowa su karantar yadda malaman sunna suke karantarwa, su faɗi aƙidansu, su faɗi manhajinsu, su faɗi manufofinsu game da addini ba. Sai dai a same ka a gefe, an same ka wawa, a kwala ka a hanci, a nutsar da kai, shikenan. Kafin ka ankara an riga an tafi da kai. To ana nan ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku, yadda ka san 'yan Shi'a ake takiya, a samu wannan a gefe, a soki wannan, a soki wancan sahabi, har ka ji baka son sahabbai, da haka da haka a saka maka aƙidan. To ita ma wannan aƙidan haka ake yi. Do ba da jimawa ba muna karatu da matasa, sai wani yaro ya tambaye ni, yana yin tambayan sai na fahimci wannan aƙida ce wani yake ƙoƙarin saka musu. Daga sai mun yi hattara, Allah ya tsare mu. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce, man yudi'ir rasula faqad ata Allah. Allah wannan daga ayan Alqur'ani ce Allah ce duk wanda ya bi manzon Allah to ya bi Allah. To kai kace baka yarda da hadisan ba, to ta ina ka bi manzon Allah? Kaga baka bi Allah ba kenan. Hakan nan Allah ce, ya ku wanda kuka yi imani, ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku bi shugabanninku. Idan kuka samu jayayya a cikin addini, to ku mai da shi zuwa ga Allah da manzon Allah, amma da sharaɗin in kun yi imani da Allah da ranar ƙarshe. Kuma ko wannan shine mafi alheri ga fassara, kuma shine mafi kyan fassara. Wannan aya idan kun duba an ce in kun samu saɓani to ku koma ga Allah da manzon Allah. To yanzu idan muna da saɓani akan matsala ta addini, yaya za mu yi mu koma ga Allah? Babu saɓani akan cewa Ƙur'ani za mu koma mu duba, don shi ne abin da ke wakiltan Allah, don shi ne maganan Allah da za mu duba wanda zai samu mu bi Allah. To sai Allah ya ce ku koma ga Allah, sai ya ce war rasul, ku koma zuwa ga manzon Allah. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam in an yi rikici sai a tashi sai a je gaban manzon Allah, sai ya warware matsala. Akan je gaban shi, idan bai samu wahayi ba sai ya yi shiru, sai an masa wahayi, to sai ya warware matsala. To yanzu abin da zaka tambayi irin wayannan mutanen, in an ce mu koma ga Allah da manzon Allah, shin manzon Allah yana raye ko ya rasu? Duk da akwai masu aƙida wai ba a cewa ya rasu, wai ya faku. Mai bambancin fakewa da rasuwa? Na ta mun gane. To ashe tunda babu manzon Allah, zamanin manzon Allah zuwa suke su same shi. To yanzu ashe ya bar mana ne sunnansa, ya bar mana hadisansa, yadda za mu duba Alƙur'ani mu yadda maganan Allah ne, abin da Allah faɗa cikin mu imani mu ɗauka. Hakan nan za mu duba hadisan Annabi ingantattu mu tabbatar cewa wannan Annabi ne ya faɗa, mu yi imani mu ɗauka, sai ya raba mana jayayya. Hakan nan Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana cewa yin hakan shine mafi kyan fassara. Ashe kenan yanzu duk lokacin da ka aje hadisan Annabi, to duk fassarar da kake ma Qur'ani ƙarya kake yi. Domin me? Domin ka ajiye asalin wanda ya san fassarar da ya kamata ya fara maka fassara, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To yanzu fassarar ra'ayinka kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya ce wa Abu Huraira, hati mudya. Sai Abu Huraira ya ce, mal mudya? Sai Annabi ya ce, as-sikin. Annabi ya ce ma Abu Huraira, kawo wuka, shine mudya.
Abu Huraira mutumin Yaman ne, larabcin Yaman yana da bambanci da na Makka. Annabi kuma duk nau'in larabcin Allah ya sa shi ya iya su, yana jin su, domin shi ne zai wakilci mutane akan fassarar Alkur'ani. Daka sahabbai Larabawa yakan faɗi kalma ta larabci a lahajan da su ba sa ji, sai ya fassara musu. Ina ta an gane abin da nake nufi. Kamar yanzu Hausa Katsina daban, Kano daban, ko Sokoto daban. In ka ji wani ba Sokoto yana magana, sai ka ɗauka ba Hausa yake yi ba. Hakan nan ka ji mutum yana cewa zan sha shayi, akwai wanda ba su da sha ko to kamar haka. To larabci ma haka yake. To annabi ya iya dukkan nau'in larabcin, to Qur'ani kuma ya sauka da dukkan wannan nau'in larabcin. To annabin ya zo ya fassara, sai ka ce baka yadda ba. Shi yasa Allah ya ce wannan fassarar ita ce mafi kyau wajen fassara, wajen ainihin fassarar Alqur'ani. Hakan nan an samu hadisi daga Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan al'umma da za su shiga aljanna sai wanda ya ƙi. Sahabbai suka ce, wa zai ki shiga aljanna ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Yace duk wanda ya mun da'a, ya mun biyayya, to ya shiga aljanna. Sai kawo shi da madi, ya ce dakal aljanna, ya shiga aljanna. Domin me? Litahqiqil amri, dai ya tabbatar ya shiga inda ya bi annabi. Yace wa man asani faqad aba, wanda ya saba mun to ya ki shiga aljanna. Yanzu wanda ya ce ba ruwan shi da hadisan annabi, Qur'ani ya ishe shi, shin biyayya yayi wa annabi ko saba wa annabi? Allah ya shiryar da mu. Hakan nan an samu hadisi na ji daga na ji Irban ɗan Yasariya, wadda duka kusan ina ji kila in nace masallacin nan kashi 60 ko 40 sun karanta hadisin a arba'una hadis, ba zan kila ba zan yi abin nan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sariya ya ce, Irbad bin Sariya ya ce wata rana annabi ya mana wa'azi, wani irin wa'azi mai ban mai shiga jiki, shine mau'izatun baligh, wa'azi mai shiga jiki, har sai da ya girgiza zukatanmu, sai da idandunanmu suka yi hawaye. Muka ce, ya manza Allah, wannan irin wa'azi kaman wa'azin ainihin tashin kiyama, wa'azin nan ya ba mu tsoro, ya girgiza zukatanmu, ya sa mu hawaye, ka mana wasiya, mana ka mana umarnin abin da za mu yi mu tsira. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce, kamar wa'azin ban kwana, kamar za ka rabu da mu ne ya manzo Allah, ka mana wasiya. Sai annabi ya ce musu, ina muku wasiya da tsoron Allah, da ji da biyayya, ko da an shugabantar muku da bawa ɗan Habasha. Wato balarabe yana jin isa, duk wanda ba balarabe ba shi yasa zaka ji ya ce mishi ajami. Kamar yadda yan uwanmu Fulani za su ganka, in kai ba Fulata ne ba sunan ka kaɗo. Eh, kaɗo daban, kefero daban fa, wasu suna haɗa shi. Shi ba Fulatani, in dai kai ba Fulatani ba ne, to kai wata kabila ce daban, kaɗo. To haka Laraba suke, in ba Balarabe ba ne kai, to kai me ajami ne. Kamar yadda yan uwanmu bari bari sun ce kai ba barbare ba ne, eh, kirdi ko jiri. To suna nan kusa da ni sun kewaye ni. Mun fahimci wannan. To balarabe yana jin irin wannan isan, sai annabi ya nuna musu musulunci ba na wani ba ne, na wanda ya bi musulunci ne. Sai ce da za a sanya muku shugaba ɗan Habasha, Habasha shine Ethiopia, baƙaƙen fata ne, garin su Bilal. Ya ce to ku masa biyayya. Sa'an nan ya ce bayan haka sai ya ce wa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kasiran, duk wanda ya rayu a cikin ku zai ga saɓani mai yawa. To in saɓanin nan ya zo, ya za ka yi? Sai annabi ya ce alaikum bi sunnati, ku bi sunnata. To sai wani ya zo ya ce ba ruwan shi da sunna, yanzu wa yake karyatawa? Ya ce ku bi sunnan khalifofina. Bari in gaya muku, wallahi ba annabi ba ko yanzu idan Abubakar ya kawo magana ko Umar ko Usman ko Aliyu, maganan nan ba ta saba wa Ƙur'ani ba, babi ne na ijtihadi da ya kuskure ba. A'a, ba a samu maganan manzo Allah ba, ba a samu aya akan wannan matsalar ba, ya ijtihadi ya ba da fatawa, wannan fatawan ta zama shari'a.
Shine ma'anar wannan hadisin, cewa ku riki sunnata, ku riki sunnan khalifofina. To ba khalifofin ba, ka ki riƙe nasu. Wani mai aƙidan zagin su yake, ka sallaka ka je ka ki riƙe na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace ku riki sunnata da sunnan khalifofina. Da Annabi ya tabbatar maka da muhimmancin rukun, sai ya ce addu alaiha bin nawajis, ta riƙe ta da haƙori. In baka sani baka tambaye wanda yake faɗa da matansa ko ta taɓa cizonsa. Idan aka kama ka aka cije ka da haƙori aka riƙe, to zaka gane ma'anan hadisin. Annabi ya yi mubalaga ne na me? Na kaiwa iyaka, ya nuna maka iri, ya describing maka yadda zaka riƙe sunna. Sannan sai ya ce addu'a alaiha bin nawajis, sai ya ce wa iyyakum wa mudasatil umur, ina muku kashedi da fararrun abubuwa. Daga wannan aƙida ta cewa Ƙur'ani kaɗai za a riƙe, fararren abu ne. Zamanin Annabi ba a riƙe Ƙur'ani kaɗai ba, ana riƙe fassaran Alƙur'ani daga sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace dukkan wani abun da aka kawo bayan wancan lokaci, to wannan abun ya zama bidi'a. Yace kowace bidi'a bata ce. Abu Dauda ya ruwaito wannan hadisi da Imamu Tirmizi, kuma Abu Dauda, Tirmizi ya ce hadisi ne hasanun sahihun. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga munanan aƙidu.